Muna kashe kuɗin mu ne ta abin da muke so ba abin da ya dace. Wannan shi babbar matsalar. Ba wai kuɗi ne musulmi ba, musulmi suna da kuɗaɗe a hannu. Amma matsalar shi ne yaya za a kashe kuɗin, wata hanya za a bi a kashe, ta wani ayyuka na alkhairi za su shi ne sai mu kasa gane. Yawancin mu sai mu yi gina masallaci. Gina masallaci yana da muhimmanci kuma yana da lada, amma akwai masallacin da muke da su sun wadatar ka akwai da ko wanda muke sallah ta halatta. Akwai wata buƙatar mu wani lokaci da ta fi masallaci za su iya zuwa su samu mutanen ƙauye ba su da fatihar da za su yi sallah, amma sai ka gina musu masallaci. Yanzu ka gina masallaci amma ba ka gina masallaci. To amma a wannan lokacin ga shi mutane ne kila ko sun musulunta ba su daɗe da musulunta ba, ko kuma sun daɗe da musulunci din amma rayuwa ta koye da nesa da birni, nesa da maraya, sun yi nesa da ilimi, ba su san muhimmancin karatu ba, ba su san ya gyaruwa ba, tsarki, alwala, wankan janaba da menene duk ba su sani ba. To irin wannan a madadin ku gina musu masallaci, lokacin ɗalibi a cikin gari ya gama higher Islamic, ya gama ta Hausa Arabic Islamic Studies, ya gama digiri, ka ɗauke shi, ka ga ta san kila ba za su iya zama kawai ba, amma bi contract tsakanin da kai zan ba ka dubu. Kowane wata zan ba ka 20,000. Kowane wata zan ba ka 25,000. Ina son ka je ka zauna wata 5 a ƙauye kaza. Ka zauna ka koyi da mutanen nan juzu'u tabara, tunda tabaraka allazi bi yadihi al-mulku a gangaro ka cikin aljannan jannati wannan. Tilawatan wa tajwidan wa tafsira. Da iya tilawa da tajwidance kuma san fassara. Sannan ka ɗauki littafin malami ka karanta da shi, sannan aka wanda ka karanta da shi, sannan ga al'usul salata sai ka karanta da shi. Ababan da ku ka je kai wata ɗan kana idan Allah mutum idan ya tsara darasin sa safe yamma dare ba zai iya kammala da waɗannan littafan ba cikin wata ɗaya. Kuma duk mutanen da aka gina wannan aka yi wata biyar ana musu wannan, dan Allah kuma ba za su ce da wani musulunci ba. To yanzu wannan kuɗin za su kuɗin 20,000 20 sau biyar ba na 100,000 ke. Idan 25,000 biyar ne kuma sau biyar ya zama 125,000. To shi ne kuɗin kaɗai. To idan za su gina masallaci kuma masallacin za su gina 125,000. Amma sai wani zai kusa miliyan 2 ya gina masallaci, kai da ya kusa 125,000 ka fi lada. In ka kashe a wannan tsarin ka fi miliyan 2 da ya gina masallaci lada. Dan shi ya gina masallaci ga inda babu masallata. Kai kuma ka gina masallata inda ba masallaci. Manzo Allah kuma ya ce ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura. Kasar duniya gaba ɗaya an sa mu ita yanzu wurin tsira, wurin alwala, ta wurin ibada. To amma ba ma gane wannan. Sai mu kawai 25,000 in ba wani wani yashi ba ku da 25,000 ba ɗaya ke da su haka kawai 25,000 ai ka zai iya gina wani kango ko da tumaki za su kwana a masallacin kauye wani na ganin gari. To kaga wannan shi ne waye wata fuskar addini. Dole sai mun samu wannan a waya ne fuskar addini ya zan su kaza. Ina mutum ba zai iya zuwa wata kaza ba, to wata uku, wata huɗu, wata biyar. Wani kuma wata biyar ɗin na farko idan dai shi kenan ka ba su dama ya ci shi ma nan gaba zai ci ba. Wani kuma kila ma ba sai ya je ya zauna a garin dindindin ba, a'a ka sa masa 5,000 a wata ko 10,000 a wata kuma ka sai masa mashin sabo. Wani kila idan ka bar shi kadai ba zai ba, sai ka haɗa shi da wani Islamic organization waɗanda suke da tsari da gaske, waɗanda suke da tsari, ka samu wata ƙungiya ta musulunci mai tsari da gaske, ya ce to ga aiki tsarawa ne kuma ku yi supervision, su kuma su ba shi ta tebur na aiki, su tsara syllabus ɗin karatu, kuma sun sa wani supervisor da ke zuwa yana dudduba ire-iren ka cikin wannan akwai ka guda huɗu ko biyar, ga supervisor a ɗauki nauyinsa, an je ana tura shi a jihar dan Allah ne ne wannan ba sai ya tsara addinin musulunci ba. Supervisor su ta sayar mota sai Garba na ba haka da yake cewa 180,000 ko 200,000. Karuwa yana ce musu Abuja musu 900,000, 800, miliyan 1, miliyan. Ba haka yake ba. Yan daudin siyasa ana gina musu manyan gidaje, ana ce musu motoci na alfarma. Siyasa kawai sai ka yi zai je. Sai ka yi aiki kenan a kai masa mota, a gina masa gida, a yi masa alfarma, a kai kujerar masa masa umara. Ma'ana ba mu iya kashe kuɗi ba ta hanyar da za mu tafi da Hausa. Sai an zo muna neman lada idan an ce yan agaji ku zagaya da abu da mu taimako, da zaran an buɗe kuɗin kowane masallaci wallahi a kunya ne. Sai ka naira da kunkuri ta can can manja da wani abin nan da bakin mai a cikin ta can kuɗin ₦10 a dunkule ta. Dan saboda duk wanda zai bayar idan ya haka ya lalata ya ɗauko da yawa ya gana ₦200 da sai mayar ba su ne na sadaka. Sai haka ya ɗauko nan gurin sai ga su ma kuma ƴan naira 50 ba su ne na Sadaka ba sai laluba ya laluba canjin da ya sai goro da ya ba su ₦20, an ba goro na ₦15 ko 10, ₦7, sai ya ɗauko su cewa ya zo ya sadaka da su shiga aljanna. Ma'ana goron da kuke ci ya fi kima sama da addinin ka. Goron da za ka ci ya fi kima sama da addinin ka. Ka ga likitoci goron zai taimaka sigari da za ka tafi addinin ka. Kwalin goro ko a cikin nawa mai cin taba yake ta yanzu ke ta. Amma bai damu da addinin sa ba. To dukan waɗannan ababe ne da ya kamata mu samu wayewa. Ya kasance mun baiwa addinin muhimmanci, mun taimaka wa marayu, talakawa, gajiyayyu, ya da kalmar Allah a ban kasa, wannan haka ake ciki. Amma sai da kake da abin da bai dace ba. Idan ka wani ya ni ma suna canza mota, wani ya canza gida, ni ma suna canza gida, wani ya canza fenti, ni ma suna canza fenti, wani ya yi kaza, ni ma suna yi, sai mu ta gasa ta da kawai. Mu wahala, mu wahala duniya da kiyama. Ubangiji.